Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma wannan rana ma da ni za ku kasance. To, masu kallonmu, kamar yadda kuka saba dai, lokaci bayan lokaci, ko kuma in ce duk mako, mukan kawo muku tattaunawa da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya, wanda shine yake karanto muku irin wasannin da za a yi da kuma irin hidima da za a yi a wannan sati. To haka yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun sake laluba sadi da cewa dai mun kawo muku labari na cewa lallai akwai gagarumin ajo wanda za a yi na wato autan na Aisha a wannan gidan dambe nasa, wanda akwai 'yan wasa wanda kamar jiya kuka ga tattaunawa ta da 'yan ɓangaren Gurmaɗa wanda suka yi mota mota sakamakon durowar wato Alhassan a wannan gida. To yanzu za mu ji kaɗan daga bakin shi Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben na jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya. Idris, barkanka da safiya, barkanka kuma da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
Na'am. Akwai wato da farko dai na san akwai gagarumin ajo wanda ka shirya wa autan na Aisha, ɗan wasa na ɓangaren Gurmaɗa. Wanda za a yi shi wannan Ladi a gidan dambenka da ke nan Nasarawa Maraban Nyanya. Na san akwai wasanni ɗaya ɗaya wanda aka shirya, wanda a yanzu haka na ga motocin Gurmaɗa sun duro, amma ni na riga malam masallaci, sai na ce da yawansu ba ajo ya kawo su ba, Alhassan suka biyo domin su huce haushinsu akan Alhassan. To amma wasu sun kalubalance ne, sun ce a'a, ba fa Alhassan suka biyo, dan Alhassan ma bai kai Gurmaɗa su biyo shi ba. Amma yanzu aka ɗan karanto mana kaɗan da dalilin wannan ajo da kuma wasan da za a ɗan fafata a wannan rana ta Ladi, kaɗan da mu ji daga bakinka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambare, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Wannan sati ajo ne na babban yaro na, wato autan na Aisha, wanda mun gayyaci 'yan wasa kudu, arewa, Gurmaɗa, wanda kuma alhamdulillah 'yan wasa sun ba mu haɗin kai, inda Gurmaɗa sun taho bila adadin, wanda muka ci gaba da gaya muku, ina ga daga nan har rana ya kare ba mu gama gaya muku 'yan damben ba. Amma babban abin tashin hankali shine damben da za a yi tsakanin yar mage baki daɗin goyo da shi da shagon ɗan Asibi. Wannan dambe ne mai zafi. Sannan akwai damben dogon ɗan Ladi da shi da Alhassan shagon bagon 'yan sanda. Akwai kuma damben wato kai 'yan damba dai, 'yan damba dai, duk wanda kuka sani a Najeriya yana wannan gida in masha Allah. Ku biyo mu zuwa anjima kaɗan, za ku ga abin da zai ke faruwa.
Idris Ɓamɓarewa, wannan wasa da ka shirya, jiya na tattauna da wato dogon ɗan Ladi na Geza a wannan gidan dambe, inda ya tabbatar mun cewa suna draw shi da Alhassan, wato babu kisa kenan. Sai dai a wannan lokaci dogon Ɗanladi ya sha alwashi cewa fa zai goge zero, domin kamar yana da cikin Alhassan, yana so ya haifi Alhassan. Don haka kai ya kake kallon wannan dambe na Alhassan da dogon Ɗanladi na Geza, kafin ma mu zo kan damben yar mage da shagon ɗan Asibi?
Ni damben ban taɓa gani ba, kuma ina fata a yi lafiya a tashi lafiya. Sannan mun shirya wasanni da yawa saboda damben, saboda yawan 'yan damben. Akalla gefen Gurmaɗa akwai mutum sama da 30, gefen arewa akwai mutum sama da 30, ga kuma kudawa. So za mu rubuta damben ne, za a yi dambe ne one by one, kuma tun misalin ƙarfe 8 na safe za a fara wannan wasa, masha Allah, har ƙarfe 2 na rana. Kar ka bari a baka labari. Kuɗin shiga ₦2,000 ne saboda haɗa 'yan wasan da muka haɗa.
Yawanci zaka ga irin wannan wasa, ko in ce ajo da ake shiryawa, Ɓamɓarewa, ana shirya wasanni na dambe, kuma wasan na wanda yake burge 'yan kallo. Amma kai, banda damben shagon ɗan Asibi da autan biyar, banda damben kuma wato ba a dogon Ɗanladi na Geza da Alhassan, wani damba ne kake ganin zai burge 'yan kallo, musamman 'yan kallon da suke halarto wannan gidan dambe naka na nan jihar Nasarawa?
Ai akwai dambaye da yawa. Kaga kaman ga Bahagon Autan Mamman. Shi ma kuma ai ga garkuwan Kurma ya zo, ga kuma shagon ɗan Asibi, ga su Buhari shagon ɗan Yalo, ga garkuwan Dutse, garkuwan Dunan bata je mu ba. Wato dambayen da muke so mu sara, dole sai mun zanna da bairo takarda mu rubuta sunayen damban da za a yi masha Allah. Kuma kar ku bari a baku labari, wannan ajo ne wanda za a yi shi a cikin ajo da aka yi ba a taɓa kamanta irin shi ba. Masha Allah, za ku ga wannan ajo da za a yi ya bambanta da kowane ajo.
Akwai damban da na san 'yan kallo suna so su ga an gabatar da wannan damba a gabansu, wanda damban nan za mu iya cewa ko biyu ne ba ko ɗaya, ko kuma 2-1. Shine damban Wato Sha'aike da Bahagon Alkawoje. Kullum Bahagon Alkawoje ya kalli Sha'aike, za ga yana cije baki. Yana ganin cewa a matsayinsa na Bahagon Alkawoje babu wanda ya taɓa masa kisa irin wannan kisa ta wulaƙanci a zo ana kanikancinka. Ya ce wannan satin fa ko Bahagon ko Sha'aike bai so ba sai ya yi wannan dambe, saboda abin da ya sha mana alwashi ya ɗauka mana alƙawar cewa wannan damben, wannan kisan tana zuciyarsa. To sai dai kana ga za ka haɗa wannan dambe?
A'a, mu kan dambe ai duk wanda 'yan kallo suke so shine. So duk abin da 'yan kallo suke so shi ya kamata mu yi. So za mu tsara duk abin da ya kamata mu yi wanda za mu burge 'yan kallo. Fatan mu dai Allah ya kawo mu sabon shekara, sabon lale. Wannan duk abubuwa da muke ba mu muke ba, Allah yake yi. A taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a.
Wannan ajo da kake shiryawa, kusan za mu iya cewa duk sati yanzu kana shirya ajo. Eh, ɗaya bayan ɗaya, kudu, arewa, gurma, ɗan an ɗauki ɗaya a can, a ɗauki ɗaya nan, an ɗauki ɗaya nan, a ɗauki ɗaya nan. Eh, irin wannan ajo kake shirya, wai me yake jan hankalinka kake shirya irin wannan ajo ga 'yan wasa? Eh, kusan kuma za mu iya ganin cewa yawancin ɗan wasan da aka masa ajo in ya tafi ya tafi kenan. Eh, kafin ya dawo kuma za a ɗauki lokaci. Me yake jan hankalinka kake shirya irin wannan ajo?
To Aliyu, ba wani mai yi sai Allah. Bai yiwuwa don kana da ɗan dambe mai lokaci ka ce ba za ka mai ajo ba saboda yana lokaci. A in yana lokaci ai zai je wani wuri. Saboda haka mu ba ruwanmu da wannan, duk ɗan wasa ranar da ya zo wurin ka ranar yake ɗan wasan ka. So idan ɗan wasa yana tare da kai, abin da za ka mai ka kyautata mai shine wannan ajon. So muna musu wannan ajon saboda ka je wani wuri ka jaraba. Eh, ai shi dai ɗan wasa dai zamanto kana kyautata mai. Ko da ya tafi wani wuri zai tuna da inda kake. Zai gane cewa shi ɗan wasa kamar mace ne. Ko ba gaskiya ba ne ba? Kar ka ga wai kana tare da ɗan dambe a gefen gurmaɗa, wannan shine ɗan tashe na, ba zan mai ajo ba saboda an ya tafi gidana zai raunana. A Allah zai kawo maka wani. Saboda duk abin da kake yi ba kai kake yi ba, Allah yake yi. Saboda haka mu ba dabarar mu ba ne ba mu riƙe ɗan wasa mu ce wai ba zai je ko ina ba. Ni babu wannan a ra'ayina, kuma ni ba bakon harkan ba ne tunda na daɗe ina yi. Wanda abin ya zamanto muku su baƙi ne, za ga mutum ya riƙe ɗan wasa bai son ya tafi ko ina, shi dai ya riƙe shi tamkar ɗan da ya haifa a cikin shi. To wannan ni a wurina ba tsari ba ne kuma ba adalci ba ne ba, saboda shi ɗan wasa na kowa ne. Saboda haka idan ka ɗan taɓa nan ka taɓa can, duk inda za a kyautata maka nan za ka iya sayawa ka ga abin da aka maka. Sannan abin da ke faruwa shine akwai 'yan damben da mun yi azumi da sunan wurin. Kaga wani za a iya mai ajo ya samu ₦500,000, wani ya samu 400,000, wani ya samu fiye da haka ma, kowa da irin farin jinin shi. Amma inda bai saya ya nasu ba, ya za a iya samu wannan abubuwan? Saboda haka wani lokaci haƙuri yana sa mutum ya samu wani abu, wani lokaci kuma rashin haƙuri yana sa mutum ya samu wani abu. Saboda haka ni ina kira ga 'yan dambe da kudu da arewa da gurmaɗa, duk inda zai fitar da kai shi zaka saya. Kar ka saya ka saya wai saboda menene ka saya ka kulle ka bari kanka ya kulle. Saboda yanzu lokaci ne na tsadar rayuwa da sauransu. Kuma duk wanda ya samu ya taimaka ma iyayen shi, ya taimaka wa kanshi, shine ci gaban shi a wannan harka. Saboda haka muna mika godiya wa 'yan dambenmu da suka zo, kuma Allah sa a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya.
Abu na ƙarshe ɓanɓarewa, menene jan hankalinka musamman ga 'yan kallo wanda suke halarto wannan gidan dambe duk sati? Wane jan hankali za ka yi musu?
Ina kira ga masoya kallon damben gargajiya, duk wanda zai zo ya zo da manufa mai kyau, ya kalli wasa mai kyau ya tashi. Saboda akwai abin da yake faruwa, gidan dambe ba mutum ɗaya ba yake biya ba, ba mutum biyu ba. Kar ka zo kai da manufan cewa ka tada rigima. Saboda akwai satin da ya wuce wancan akwai yaran sojoji da suka zo su so su tada mana rigima, amma yanzu mun ɗauki mataki a kai, mun kai ƙara sun da su ma suna da shugabanni. Duk wanda ya zo ya ƙara tada mana rigima, duk wani abin da ya faru da shi, shi ya ja wa kanshi. Saboda bai yiwuwa kai inda kake aiki daban, mu ka zo wurin aikin mu ka ce za ka tada mana rigima. Ba za mu yarda da wannan ba. A kai ma'aikaci ne, ɗan sanda ne, kai soja ne, kana da inda ake kai ƙaranka. In kai soja ne akwai inda ake kai ƙaranka, kuma mun san right ɗinmu, mun san inda idan soja ya mana laifi mun san inda za mu kai ƙaran shi. Idan ɗan sanda ya mana laifi mun san inda za mu kai ƙaran shi. Saboda haka muna kira kowa ya zo ya kalli wasa lafiya ya tashi lafiya, saboda wuri ne na nishaɗi. Kuma iya al'adarmu da ta rage kenan na Hausa yanzu ita ne damben nan. Saboda haka muna zuwa ne mu sada zumunta, mu yi wannan wasa daga misalin ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 2 mun tashi. Saboda haka kar ka zo a matsayinka na ɗan uwanmu Bahaushe, kana ma'aikaci, ka zo ka ce za ka tada mana hankali a wuri, ba za mu yadda ba, saboda mun san ra'ayinmu, mun san menene abin da ya kamata mu yi mu kare mu kanmu mutunci, mun san abin da kai ma kuma za mu kare maka mutuncinka. Saboda haka mun ɗauki kwakwaran mataki akan wannan abin. Akwai wayanda suke ganin cewa su za su iya zuwa su tada rigima. So shi rigima daga gani nan, duk yanda kake tsammani kana zuwa akwai wanda suka fika.
Duk matsayin da kake da shi akwai wanda ya fi ka. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya, duk wanda ya zo wannan wuri ya zo da nasuwa mai kyau, ya kalli wasa lafiya, ya tashi lafiya. Sannan wannan jihar Nasarawa muna kira Allah ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba Karu Local Government zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, wannan sati wasa ne fa gaskiya sai dai in ka zo. Kamar yadda kuka sani kuma wannan gidan dambe dai ba sai na gaya muku, kusan duk sati zan gaya muku cewa idan ma kaga ana yayyafi ne ko ka hango hadiri, to kada ka ji ɗarɗar na zuwa wannan gidan dambe, domin in dai kana zuwa wannan gidan dambe ka san akwai rumfuna wanda rana ba ta buge ka ba, in ruwa ake ma ruwa ba zai taɓa ka ba. Don haka kai gaggawa ku zo ku kalli wannan dambe, wanda na san kamar yadda na gaya muku akwai Alhassan fa a wannan gida, akwai Bahagon Autan Mamman, akwai Bahagon Alkawoje, akwai kai gasu nan dai, akwai dogon Ɗanladi na Geza wanda ya duro jiya, shekaran jiya kai, akwai 'yan dambe da yawa jarumai wanda yake ba ma adadi. In ka zo wannan gidan dambe akwai wasannin da za a haɗa. Don haka mai kallo wanda za ka iya halattuwa kila ko daga jihar Kaduna ne ko daga jihar Neja ne.
Junior Ramadan.
Akwai Junior Ramadan wanda shi ma yana hanya, yana ya ma shigo garin nan, wanda na san cewa mai kallo Akwai Autan Mamman da sauransu dai.
Autan Mamman.
To don haka mai kallo kada ka bari fa a baka labari wannan ladi.
₦2,000 kuɗin shiga.
To kaji, kar ku ce fa ni na faɗa. Mai ɓamɓarewa ya ce ₦2,000 ne sakamakon Yawan 'yan damben da sai kuma ajo ne za a yi.
yawan 'yan damben. kuma wurin Kwanansu da kuɗaɗen abincinsu da kuma lafiyarsu.
To kuna ji dai saboda
Saboda wannan abin akwai aiki ba. Ka san akwai wanda suke ganin gida ya cika. Za ga mutum kamar mutum 1,000 da wani abu sun shiga. Ka ji wani ya je ya ce ai an samu kaza. Kaga sai mutum 1,000 ma sun shiga kafin a samu naira miliyan 2. To idan miliyan 2 nan ka zo ka fara raba ma 'yan dambe, wallahi ba zai kai su ba. Saboda haka wa'yansu ba sa ganewa. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya da wanda suke ba mu gudumawa da sauransu, muna mika musu godiya da addu'o'i, da kuma wanda suke tallafa ma 'yan jaridan mu da makaɗan mu, muna musu godiya. Ka san wa'yansu gani suke yi kawai in gida ya cika kowa ya biya. To fa akwai ma'aikata, akwai abokan zama, akwai 'yan wasa da sauransu, wanda duk dai ana taimakekeniya ne da juna. Saboda haka mu dai muna yin wannan harkar ne don muna so. Duk wani ƙungiyar dambe da kuka gani a Najeriya yana dambe, wallahi yana son damben ne. In dai wai duk abin da za a samu ne a gate ya ce shi zai riƙe damben, bai yiwuwa. Kai dai Allah dai in ya ce za ka yi, ga adadin lokacin da za ka yi kafin wayansu ma su zo su taɓa. Saboda haka muna mika godiya ma masoya kallon damben gargajiya, amma duk inda kake a Najeriya ka sa hankalin kamar Banyanya, Karu Local Government, Nasarawa State, za ka ga dambe, ko kuma ka taso kai da kake Kaduna ko Kogi ko Neja ko kuma nan Lokoja ko Nasarawa ko kuma birnin tarayya Abuja ko Bauchi ko Plateau ko Benue, Taraba, don Allah ku gangaro, lokaci yayi da za a muku damben da kuke so.
ko birnin tarayya To masu kallo, kada ku bari a baku labari. Kamar kullum dai, kamar da ku sani, za ku lalabe mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da S Twitter kenan. Masu lalabar kallon wasan nan wanda suka yi nisa, za ku lalabe mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube. Sannan kuma za ku lalabe mu a tashar mu ta wato a Facebook kenan, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a tashar mu ta Instagram da TikTok da X wato Twitter kenan, shi ma za ku lalaba tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin wannan ƙayatattun wasanni na dambe. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.